الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى بالجزاء. أما بعد، أنقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 22 ga watan Rabi'in al-Awwal, hijira ta babba dan babba farin jakada annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai da 15 ga watan tara shekara 2025, a wannan masallaci na tunawa da babban sahabi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine masallacin Abu Ubaida. 15 nace ko? Ya haka na faɗa, nace 15 ga watan tara. A wannan masallaci na tunawa da babban sahabi na Annabi Muhammad, Masjid Abi Ubaida, inda mutane suka fi sanin shi da masallacin Malam Khamis Al-Misri, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Al-Alaqatu Baina Tasawufi Baina Tashayyu wa Tasawuf Ardun wa Naqdun, wanda wannan shine majalisi na 51 a shafi na 181. A duba za a gani shafi na 180 da ainihin wato ɗaya, inda malin yake cewa ammal Qushairi, amma al-Imam al-Qushairi fa yaz'umu, yana faɗa cewa anna sahabata, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lam yatasammu bi ghairi sahaba, basu kira sunan su ba da sunan da ba sunan sahabbai ba, da sharafi hada lismi, saboda darajar wannan sunan, wa fadlihi, da kuma falalarsa. Yace ba a kira su da wani suna wanda ba sahabbantaka ba. Wa kaza at-tabi'ina wa atba'ihim, hakanan tabi'ai da kuma waɗanda suka biyo bayan su. Wa ba'da zalika, bayan wannan ne, ikhtalafa nasu, mutane suka yi ƙara, suka yi saɓani. An gane? Faqila lil khawas minhum, wa'inda suke keɓantattun daraja a cikinsu sai a ce musu az-zuhad wal ubadu, masu gudun duniya sannan masu ibada. Thumma zaharat al-bid'u wal firaq, sannan bid'o'i da ƙungiyoyi suka bayyana, wa hasalat tada'i, sannan da'awa ta tabbata. Fadda'at kullu firqatin, kowace jama'a sai ce da awar cewa anna fihim az-zuhada wal Ubada, cewa ai a cikin su akwai zuhadu akwai ubadu, ma'ana akwai masu gudun duniya da masu tsantsar bauta Allah a cikin su. Fa yaqulu, sai ya ce fanfara da kawasu ahli sunnati, sai keɓantattun ahli sunna suka keɓantu, almura'una anfusahum, wa'inda suke kiyaye kawukansu ma Allah, tare da Allah, alhafizuna, wa'inda suke tsare qulubahum, zukatansu, an tawariqil ghafla, daga duk wata hanya ta rabkana, bismi tasawuf, da sunan tasawuf. Kaga asali farko ana amfani da kalman az-zuhad wal ubbad. Lokacin da kungiyoyi suka rarrabu, sai zamanto kowanne kuma a cikin su yana da'awa na wannan suna din. Wasu daga cikin keɓantattu daga cikin Ahlus sunna su sai suka keɓanta bismi tasawuf, da sunan at-tasawuf, dan su bambanta kansu da wa'incan sunan na az-zuhad wal ubbad. Washtahara hadha al-ism, wannan sunan ishahara, li ha'ula'il akabiri, ga wa'annan manya, qabla al-mi'atayn min al-hijra, gabanin shekara 200 ta hijira. Wannan yana cikin ar-Risalatul Qushayriyya a mujalladi na 1 shafi na 61. Taqaddama, ya gabata, an nasmat tasawuf, Sunan sufanci qad bahara qabla al-mi'atayn, ya bayyana gabanin shekara ta 200. Wa zuhur ghairi shuhurati allati yaz'umuha al-Qushairi. Shi kuma bayyana abu yana da bambanta da shahararsa, wanda shi Qushairi yake faɗa. Shaharar abu a san shi daban, bayyanar abu kuma daban daban, suna da bambanci. Yanzu kamar matsalan harkan kidnapping ɗin nan, galibin wanda zaka tambaya yaushe matsalan nan ta fara, sai fara kawo maka nan baya baya 2000 kaza, an fahimta yi, ya ce maka ko 2011 ko a matsalan nan farawarta daban, shahararta kuma daban. Yau matsalan nan da faruwar ta fa shekarar ta 17 fa, domin tun 2008 ta fara, ƙarshen wata na wato watan uku zuwa farkon watan huɗu, a wani gari ana ce masa Ɗan Gulbi a Zurmi Local Government, a nan matsalar ta fara. Daga nan ta zo ta ci a hankali, ta shigo Dingyadi, ta shigo ina, ta shigo haka, hatta ma mai local government sun sha huɗu, ta shigo mana Kaduna ta Ɗan Sadau, ta shiga Naija, har ta dawo ta shiga Katsina, a haka ta fara. To sanin faruwar abu daban, sannan shaharar yaushe ya fara daban. Wani bai sanin abu sai lokacin da abu ya shahara sannan yake sanin ga san da abu ya fara. To kanat hadhihi aqwala, wa'annan maganganu ta kasance na almutaqaddimin, wa'inda suka gabata, min kuttabi mutasawwifati, da marubuta sufanci. Wa amma almutaakhiruna fa innahum faqu aslafahum, amma su malaman da suka zo daga baya sun tsere mu wa'inda suke magabatan su ne fi qillatil haya'i, wajen ƙarancin kunya, wal kadhibi, da ƙarya, wata zuwi, da kuma ƙirƙiran ƙarya ɗin. Ma'ana waɗanda suka zo daga baya ba su ji tsoron Allah ba wajen ƙirƙirar ƙarya da yin ƙarya ɗin da kuma ɗaukar ta ba a matsayin wani abu na a zo ainihin wato a gani ba. Kwanan nan muna ganin wasu abubuwa waɗanda za ka ga waɗannan abubuwan suna da ban mamaki ƙwaran gasken gaske, wanda wasu daga cikin waɗannan mutanen suke ainihin wato yi. Kwanan nan na ga wani yana ta faɗa, wai an hana jikokin annabi ko sadaka ne ko kuɗi ne ma ko menene, sun lada zai haka yake bayani, yana ta faɗa. Eh, wai ya za a ce wannan mutum jikan annabi ne amma wai risina mu wanda ba jikan annabi ba? Malamai sun ki faɗa wa mutane gaskiya, Allah ya isa, yayyaye an ci amanar mutane. Haka na ga yana ta bayani da irin waɗannan wato alfazu ko cewa yayi in ka je in ka ɗauki sadaka ko kyauta, in ka je ka ƙwanƙwasa gida, sharifi ya fito ya ka bashi, yanzu wai daidai yake da Annabi Muhammad ka je ka ƙwanƙwasa mai ƙofa ya fito ka bashi. Billahi allazi haka ya faɗa. Na duba nan ban ga bidiyon ba, amma tabbas ni na san akwai bidiyon, kwanan nan na gan shi. Haka ya faɗa, ya ce tabbas in kai haka Annabi Muhammad ka ba. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa ya daki ya ɓata rai, ya ce haka haka karatun yake. To haka mutanen nan suke zuwa suna jijjirkita ainihin wato abubuwa, haka suke zuwa suna bari ma gashi nan na gani a shi. Bari ku ji abin da yake faɗa.
Wannan shinkafar.
Bari ku ji.
Sama, kai bari ma dai mu buɗe zancen kawai malam. Idan ka ɗau shinkafa kwano ɗaya ka ba sharifi, Allah Muhammad ka kai wannan shinkafar.
Kaga abin da yake faɗa.
Haka ne. Wallahi sai. Idan ka ɗau shinkafa, kai bari ma dai mu buɗe zancen kawai malam. Idan ka ɗau shinkafa kwano ɗaya ka ba sharifi, Allah Muhammad ka kai wannan shinkafar.
Kun ji, idan ka ɗau shinkafa kwano ɗaya ka kai wa sharifi, Annabi Muhammad ka kai mu wannan shinkafa. Kuma su ne zaka ji kullum suna tuhumar mutane tsakani da Allah.
Farko dai kun san masu da'awar sharifantaka a ƙasar nan maƙaryata ne. Ko? Yanzu ba ga wannan nazariya babban da zagin sahabbai da ya tattara wa shi ma jikan Fatima ne yanzu. Da'awar sharifantaka. In ka rantse da Allah ka ce duk Najeriya duk wanda ke intisabin kansu zuwa ga gidan Annabi fito makaryaci ne, ba za ka yi kafara ba. Eh? Amma a Kano da Allah ha unguwar sharifai ko akwai ko babu? To kun ji yanzu wannan, ku kalle shi ku gani. Wannan tukururun ya fito yana cewa in ka ɗau kwanan shinkafa ka je ka ba sharifi wa Annabi Muhammad ka kaiwa. Ka ji dan Allah. Sannan su yanzu faɗar wannan a haƙƙin Annabi fa ba facin mutuncin Annabi ba ne ba. Amma yanzu da ɗan izala ne ya faɗi wannan, da yanzu duniya ta tashi. Ai dama wahabiyawa ne, ai dama ba su san darajar Annabi ba, ba sa san Annabi. Bari ku ji.
Idan ka ɗau shinkafa kwano da yadda sharifai suke cikin bala'i, kada ka kwankwasa shi ƙofa sharifi ya karɓa, kamar ka kwankwasa gidan Annabi ne Annabi ya kore karɓa.
Kun ji wai yadda sharifai ke cikin bala'i yanzu. Kaga su kenan. Shi yasa wani ya ce shi ma wannan din ana matsawa nan gaba zai tafi ya ce shi ma jikan Annabi ne. Kaga maimakon a kwankwasa a kai mai kwano, tunda ya ce idan ka kwankwasa ƙofa yanzu yadda sharifi ke cikin bala'i ka kai yadda sharifi ke cikin bala'i ka kai wa mutum shinkafa, in sharifi ya fito ya karɓa, kamar ka kwankwasa Annabi Muhammadu ƙofa ne ya fito ya karɓa. Ka duba ka ji dan Allah ba. Eh? Kuma irin waɗannan kalaman ƙazamai a haƙƙin Annabi, kowa ya san dai daga ciki shine Annabi bai ma cin kyauta, bai ma cin sadaka. Ko ba haka ba ne? Ai yana daga cikin dama bambanci wanda ya fito daga gidan Annabi. Shin in an kai ma yanzu an kwankwasa ba a matsayin kyauta za a kawo ma ko sadaka? Yanzu kana jikan Annabi ka ce kana jira ma har sai an kwankwasa ma an kai ma shinkafa saboda ka shiga bala'i. Eh? Kuma ka ce wai saboda kai sharifi ne, wanda in aka kwankwasa mutum ƙofa ya fito ya karɓa, wai kamar Annabi Muhammadu ne ya fito ya karɓa. Dan Allah ka ji wannan. Sannan su yanzu a haƙƙin ƴan ɗariƙu yanzu wannan maganar da ya faɗa fa ba fare na Annabi ba ne ba, ba wulaƙanta manzon Allah ba ne. Eh? Amma inda ɗan izala ne ya faɗi wannan magana, ai da yanzu duniya ta tashi. Bari ku ji.
Duk malamai sun cuta al'umma, Allah ya isa. Malamai, Allah ya isa.
Allah ya isa.
Duk da baki ɗaya duk malaman na kowace firka da kowace irin ƙungiya duk Allah ya isa. Shehunai kuma ba za ku gaya a muridan ku gaskiya ba.
To kaji ya koma wai yana Allah ya isa, wai malamai ma sun cuci al'umma. Su a matsayinsu na sharifi an ƙi faɗar darajar su. Eh? Allah ya isa. To bari ku ci gaba da ji, mu ji abin da shi wannan ɗin zai ci gaba da faɗa. Irin
Sai na riƙa kawo muku hidima, kuna danna a jikin kuna siyan gidaje ga 'ya'yan manzon Allah a cikin bala'i. Na faɗa da ke wannan nake. Duk shehin da ya gani in haka kake da kai nake. Kawo titi.
Yanzu ya koma kan shehunai. Ya ce su ma shehunan ana kawo musu dukiya suna siyan manyan gidaje, sharifai kuma na cikin bala'i. Ga yana cin abinci da sharifan taka ko? Yana ganin so eh?
Ya kota mana kana da sama da biliyan 2 a cikin asusunka, sharifai suna bin ka kai saboda ƙarya, sharifi ne zai zama bawanka, sharifi kuma kana saba kai bari ma dai mu buɗe zancen kawai malam, idan ka ɗau shinkafa
To kun ji, ku ji dan Allah. To dala wa'annan maganganun ba ya shafi illatul hayati ba, ƙarancin kunya ne. Yanzu ya ahli sunna zai iya fitowa ya wannan magana ya ce shi jikan Annabi ne, saboda haka yanzu ka ɗauki mudin shinkafa ka ƙwanƙwasa ka kai wa sharifi ya fito ya karɓa, daidai yake da tsakani fa da Allah fa. Saboda haka ku ji tsoron Allah, wa'annan maganganun ba daidai ba ne. Kuma wani ya faɗi magana a haƙƙin Annabi wacce bata kai wannan muni ba, ku tashi ku zuzuta ta.
Ku ce dole sai an ɗauki mataki ya taɓa janabin annabi. Ko kuma in wani ya zo irin wannan ana ku kuna ji sai ku yi shiru kamar bai ce komai ba a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yana ganin wannan da ya kamata su kai ɗauki ne. Yawa, tunda kaji yana ta maganan mudun shinkafa, yana ta Allah ya isa, yana sharifi sun shiga bala'i, to yana ganin da gani ka san yana buƙatar a kai ɗauki ne. Fa yaqulu ad-doktor Zaki Mubarak, ad-doktor Zaki Mubarak shine sifir ayu wa sawwara isuran tahiratal mar'i, wato rudewar mutum bainas sa'adati wash shaqa'i, tsakanin arziki da tabewa, wal huda wad dalali, da shiriya da batawa. Aqrabul athar sufiyya, sannan shine mafi kusancin asar na sufiya, ila azhanin nasi, zuwa ga kunnuwan mutane, huwa alqur'ani, shine alqur'ani. Dalikal kitabu alladhi atala fi wasfi dunya, wannan littafin da ya daɗe yana siffanta duniya, wa zammiha, da zarginta, wa salbiha, da aibanta ta, wa tahqiriha, da kaskantar da ita, hatta ya kula, har sai da ya ce alqur'anu, shi alqur'ani, huwa aqrabul athar as-sufiyya, shine mafi kusancin asar na sufaye, ila azhanin nasi, zuwa ga kunnuwan hankulan mutane, wa in jahilu zalika, ko da mutane sun jahilci wannan. Hum ya'uddunahu, su suna ƙirga shi kitaba tashri'in, littafi na shari'a, wa narahu, mu muna ganin kitaba tasawufin, littafi ne na sufanci. An fahimta yi? Kuma da gaske ne, mu muna ganin alqur'ani littafi ne na shari'a, tunda Allah ne ya ce summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha, mu muka sanya ka. Sana a daidai lokaci ɗaya, in sun ɗauki sufanci da ma'anar gudun duniya ne, to babu littafin da ya karantar da yadda za a yi taka tsantsan da duniya kamar littafin Allah. Ko ba gaskiya ba? Allah ya taɓa misalai akan ta: inna ma masalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama'i faqtalata bihi nabatul ard mimma ya'kulu an-nas wal an'am hatta idha akhadhat al-ardu zukrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw naharan waj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil amsi. Kaga wannan shine ana kamanta abubuwa da yawa ma a ciki dan dan adam ya taka tsantsan da duniya. Yasa Allah da ya gama sai ya ce kadhalika nusarrifu al-ayati liqaumin yatafakkaru, haka muke jujjuya ayoyi amma ga mutane masu tunani. Shi yasa da ya gama sai ya ce wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah shi yake kiran mutane zuwa ga tafarki ainihin wato madaidaici, wallahu zuwa ga gidan aminci. Sannan wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, ko shi yake shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga tafarki madaidaici. Thumma yudifu, sannan sai ya jingina ila jahalihi, zuwa ga jahiltinsa, wa qa'atihi, da kuma ƙarancin kunyarsa, qaulahu, maganarsa yake cewa kana rasulu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya taqashsha'u taqashshu'an sufiyan, wai yana ta tsantsan, yana sa tufafi irin tufafi na sufaye. Wa yaqulu, yakan ce huwa nafsuhu, shi da kanshi, ai ar-rasul kada ashi ya rayu fi bi'atin sufiyya, a bi'a irin ta sufaye. Yadullu, yana nuni, ala zalika, akan wannan, nahyuhu, hanin da annabi anar ruhbaniyati, dangane da ruhbaniya. Ba Allah can ya faɗa cewa rahabaniyata nifta da uha ba, wani tsabagen tsantsagwaron zunzurutun gudun duniya wanda ƙirƙiro shi suka yi. Allah sai ya ce ma katabna alaihim illa tiga ridwanillahi, ba mu muka wajabta musu ba, su ma sun ƙirƙire shi ne wai da sunan gudun duniya dan neman yadda Allah. Sai Allah ya ce fa ma ra'auha, su kansu abin da suka ƙirƙiro suka sa ba kansu ba su iya kiyaye wannan abin ba. Haka Allah ya ce wa rahabaniyatan mutada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtiga ridwanillahi fama ra'auha, ba su kiyaye ba. Wa an muwasalati sawmi, sannan annabi ya yi hani dangane da muwasala azumi. Ba sahabbai, ai annabi yana yin muwasala na azumi, sahabbai suka ce za su yi, annabi ya ce ni ba daidai nake da ku ba, ko kuwa? Walam yargab fi zuwaji, ko Illa annahu ra'a nasan yatabattaluna, bai kwadaitar ba akan wato aure sai lokacin da ya ga mutane za su yanke ma auren. Wata battal ilahi tabtilatan, ka yanke ka koma zuwa ga Allah yankewa. Wa yaqulu, yana cewa awwalu man talaffata nasu ila kalamihi, farkon wanda mutane suka juya zuwa ga zancensa, fil ma'ani, a cikin ma'anoni, alwujdaniya, na bege, wa asrarul qulubi, da kuma asire na zuciya, huwa Huzaifatu bin al-Yaman, shine Huzaifa. Wa qad qila lahu, an ce masa naraka tatakallamu fi hadha al-ilmi, mun ga kana magana a cikin wannan ilimin, bi kalamin, da zancen da la nasma'uhu min ahadin min ashabir rasuli, wanda wani daga cikin sahabbai bi magana. Fa min aina akastahu, ta ina ka samo shi? Fa qala, sai ce khassani bihi rasulullahi, annabi ne ya keɓance ni da wannan. Summa yaz'umu kadiban, sannan wannan malamin ya ci gaba da faɗa yana mai ƙarya cewa annar rasula kana ya takallamu asrarat tasawufi, wai annabi shi yake magana yana faɗan asirin sufaye. Kun san suna da ilimi na kawasu da kuma na al'awamu, ko? Ba daga wannan kawasun ba ne wani sai ce maka annabi ya tashi daga Maroko, wannan kan Shehu Tijjani ya tashi daga Maroko ya tafi Saudiya, ya yi taka uku, ɗaya al'islamu, ɗaya al'imanu, ɗaya al'isanu, shikenan gashi sai gashi a filin Arfa sun haɗu da annabi. Taka uku daga Morocco. A Sudan wani mahaukaci yana gefe ana ba da labari wani wali daga Sudan ya yi sahu ɗaya ya kai maka, ya ce kai aiko wannan wani irin wando yake da shi kwa? Wala mahaukaci ne shi da yana jin wannan ya ce kai to wannan wali to wani irin wando yake da shi daga nan Sudan da zai taku ɗaya kai har Saudiya? Eh, to kaga haka suke, sai su ɗauko hadisai sai su jujjuya su. Irin hadisan da Abu Huraira zai zo yana faɗa cewa hafistu, na kiyaye daga annabi jakunkuna guda biyu, amma ɗaya na faɗe ta, ɗaya kuma inda zan faɗe ta za a yanke wannan wuyan na, sai su ce wannan ɗayan ai ana nufin wani ilimi ne na sufanci. Bai duk ƙarya ne, duk malamai sun ba da amsa cewa ba haka ake nufi ba. Hadisan da Abu Huraira ke magana, hadisan da suke da alaƙa da fitan da matsalolin da za a samu akan masu mulki. Ƙiri-ƙiri sahabi ya san wani abu da annabi ya faɗa akan wane mai mulki, inda yanzu da ƙarfin gwamnati a hannun shi, in ya faɗa akwai matsala. Sai ce to inda zai faɗa yanzu akwai, sai su zo sai su fassara hadisan, sai ce a ai wannan wani ilimi keɓantacce ne ake magana. Ka gani? To kaga cewa ar-rasul kana yatakallamu asrar at-tasawwuf la yamnahuha ghayr al-khawasi, bai ba da wannan ilimin sai ga keɓantattun mutane. Babu wani ilimi da annabi sallallahu alaihi wasallama bai karantar da shi ba. Kuma dama mun san a babin karatu akwai abin da manyan ɗalibai suna iya ganewa ko a yanzu ne, wanda matakin karatunsu ya kai akwai karatu na gama gari, na gama garin mutane, wanda ba kowa ke iya fahimtar waɗannan masail ɗin na ilimi waɗanda suke masu zurfi ba. Ko? Idan wasu karatunsu ya kai annabi ya faɗa musu, ya musu bayanin wannan matsalar, waɗanda bai kai ba ba faɗa musu ba, me cewa annabi ya ɓoye wani abu? Eh? Kaga ba maganin cewa annabi wannan ka'idan na balligh ma unzila ilayka min rabbika tana nan. Duk abin da Allah ya wa annabi wahayi ya ce ya isar, ba abin da annabi ya ɓoye wanda bai isar ba. Amma cikin mutanen na ko wanda suke ganin akwai fa abin da annabi ya ɓoye bai isar ba fa. To shine kaga wannan at-tasawuf al-islami fil adabi wal akhlaqi a mujalladi na 2 shafi na 7 da 10. Sai ya ce inna adamar raddi, lalle rashin yin raddi ala misli hadha al-kadhibi, akan kwatankwacin wa'annan karere, wal waqahatil mutanahiya, da kuma ƙarancin kunya wanda ya kai ƙarshe, khairun min al-ishtigali bihi, ya fi shagaltuwa, ya fi alheri akan shagaltuwa da shi. Fa innahu la yakfa ala aqili, ba zai boyo ba ga mai hankali, annahu mujarradu da'awa kadhibatin, wannan mujarradin da'awa ce ta ƙarya, la tastanidu ila dalilin aw burhanin, wacce ba za ta mai ba jinginu zuwa ga dalili ko hujja a faɗan irin waɗannan maganganu. Wa amma ad-doktor Abdul Halim Mahmud, wa kana shaykhan, ya kasance shehu ne lil Azhar, Ga Jami'atul Azhar, fa innahu yaqulu, yana cewa inna shay'a, lallai abu, qad yujadu qabla ismihi al-khas, ana iya samun sa kafin sunansa keɓantacce, sawa'un daidai ne wujida ta tasmin akhar, an same shi ƙarƙashin wani suna da daban, aw wujida, ko an same shi walam takun hunaka alhaddatu, a lokacin da babu buƙata litasmiyatihi dan ambata sunansa. Wa yaqulu, yana cewa inna shari'ata wal haqiqata, shari'a da haqiqa, kilaihima, dukkan su, yanbi'ani, suna bubbuguwa ne, mubasharatan, kai tsaye, min ta'limatir rasuli, daga karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaji da shari'a da haƙiƙa. Su malaman aƙida magabata, idan ka ji suna maganan shari'a da haƙiƙa, ya sha bamban da istilahin da sufa yake magana. Su a lokacin abin da suke nufi da shari'a, suna nufin aikin gabbai na bayyane. In sun ce haƙiƙa, suna nufin aikin zuci, kamar yadda mun riga mun sani cewa akwai aikin gabbai na bayyane, akwai kuma aikin mai zuciya. To amma su wa'annan in sun ce shari'a da haƙiƙa, abu ne wa'anda suke shari'ar daban, haƙiƙar daban, ko? Sannan da shari'ar da haƙiƙar babu tawafuki. Duk abin da ka sani a shari'a, to kana iya yin saɓaninsa, shine haƙiƙa. To da haka lokacin da zina za ta zama haram a shari'a, a haƙiƙa kuma tana iya zama halal. Sanda shan giya zai zama haram a shari'a, a haƙiƙa kuma yana iya zama yana iya zama halal. Wannan maganan mun karanta ta tikraran wa miraran, wanda shi Shehu Ibrahim Inyas ya faɗa a cikin Suratul Baqara a tafsirin shi da ya zo a mujalladin farko, ƙarƙashin da yake fassara maganar Annabi Adamu. Mun sha karantawa a nan gurin. Ya ce takan yi hakaza, haka nan hakaza isyanul khawasi, haka saban Allah manyan mutane yake. Yace zahiruhu ma asiya, kai zaka ga zahirin saba ma Allah ne, amma a haƙiƙa ne kuma da'a ga Allah ne. Wannan ita ce haƙiƙa a gurin su. Saboda haka in kaga shehi akan wata mata, to a zahiri ne kai ka gan shi akan wata mata. To ta yiwu a baɗini kuma a wannan abin da idan ka yake gani kuma biyayya yake ma Allah. Saboda haka in kaga ya sha giya, kai ne kaga ya sha giya a zahiri, amma a baɗini ba giya aka sha ba, ta yiwu ruwa ake korawa normal. Shine to kuma wannan ita yake magana cewa inna shari'ata wal haqiqata kilayhima yanbi'ani mubasharatan min ta'limir rasuli. Wa yaqulu, yana cewa wal haqqu, gaskiya shine inna tasawufa arabiyyun islamiyyun, shi sufanci kalma ce ta larabci kuma musulunci ne, kama annal qur'an alladhi yastamiddu tasawuf, kaman yadda alqur'ani sufanci kayan aikin sana samuwa ne usulahu, daga usul ɗin alqur'ani, minhu, daga gare shi, mubasharatan, kai tsaye, arabiyun islamiyyu. Yadda alqur'ani balarabe ne kuma musulunci ne, to haka ilimin tasawuf istimdaduhu, kayan aikinsa. Sai ya ce wa idza kana tasawufu, idan ya kasance sufanci ko wa idza kana tasawufu, wa idza kana tasawufu, in ya kasance sufanci, yastamiddu usulahu, yana samo kayan aikin usul ɗin sa min alqur'ani, daga alqur'ani ne, fa min tabi'i, a ɗabi'ance, Allah yuja da qabla an yufhama alqur'an, a ce ba za a samu ba gabanin a fahimci qur'ani, wa yufassaru, a fassara shi, wa yutadabbaru, ayi tunani, tadbiran, ko wato tadabburi, ta tafakkaru anhu yanabi'ul haqa'iqi, ko ta tafajjar, wanda za ta bubbugo daga gare shi bubbugowa na haƙiƙa, allati fil waqi hiya fil waqi'i ma'anahu al'amiqu, wanda a waƙi ma'anarsa shine al'amiqu, abin da yake da zurfi. Sai ya ce wa laqad fussira alqur'anu awwalan, farko akan fassara alqur'ani luguyan wa mantiqiyan wa kalamiyan, ta fuskar luga da mantiki da magana. Walakin tafsirahu sufiyan, sai dai tafsirinsa ta fuskar sufanci iktada, Ya hukunta murura zamani, wucewar zamani, li ta'ammulihi, wajen ta'ammuli da fassara safi umuqin wa shumulin, wajen zurfi da gamewa. Wannan yayi shi cikin abahasun fit tasawuf dimn al-mujalladatul ka al-majmu'atul kamila al-mu'allafatuhu ko li mu'allifatihi, a shafi na 229 da shafi na 230. Sai malam ya ce haka za yulabbisu ahlul kalam wal falsafati ala an-nas, haka suke kawo wannan talbisin ma'abuta wannan zalcen da falsafa. Fa doktor sufi, wannan doktor sufi, wada a iddata muqaddimati, ya kawo muqaddimomi masu yawa ya sa wahiya su ne anna shay'a, abu, qad yujadu qabla ismihi, ana iya samun sa kafin sunansa. Kenan akwai sufanci tun kafin sunan wa sufancin. Walam yaqul, bai ce innahu yujadu shay'i, ana samun abu ba, thumma yuharrafu, sannan a karkatar da shi, wa yugayyaru fihi, a jirkita wannan abin, hatta ya kuna lahu ismun akhar, har sai ya koma wani abu na daban. Ana samu ko ba a samu? To dukkan wanda kaga ya zama karkatacce a addini, to zaka ga in ka koma sai yayi riko da wani abu wanda yake yana da usul a addini. Sanda zaka zo kana inkarin karkacewarsa, shin kai kana inkarin samuwar wannan abin ne da yake da usul a addini? Kaga baka wannan inkarin. Mu ɗauki yan shi'a yanzu da suka koma yanzu ba da sunan Ahlul Baiti suka rabi ba. San Ahlul Baiti yana da usul a addini ko bai da shi? Wani musulmi ne yake da musu ko tantama akan san mutanen gidan manzon Allah? Amma ta wace ƙofa suka bi suka shigo da musuluncin da zai ruguza kuma aqidun musuluncin? Kuna fahimta? Da sunan Ahlul Baiti. Yanzu su wa'annan ba daga maganan zikiri da waliyai da karamomi ba aka shigo? Eh? Wake musu akan cewa waliyai ba su da karama? In ya tabbata waliyan na Allah ne. Wake musun zikiri a musulunci? Kaga babu. Sai kaga mutum yana rigima akan waliyai. Wa ala ra'asihim an san cewa waliyai lamba ta ɗayan ka cire annaba su ne sahabbai. Sai kaga yana sassauci ga wanda ya taɓa sahabi, wanda waliyantakarsa ta tabbata da littafin Allah. Sai kaga bai iya sassauci ga wanda ya taɓa waliyin da waliyantakarsa babu me, babu tabbas akai. Yanzu yan ƙalaƙato da suka zo, da me suka koma ne suna ruguje musulunci? Ba da ƙur'ani ba? Ka taɓa ganin an yi musulunci babu ƙur'ani? Amma shin lokacin da ake musu inkari, dan Allah ƙur'ani ake musawa ko fahimtar su akan ƙur'ani? Amma yanzu sun koma me suke cewa ana musawa? Ƙur'ani. To duk wani shaki in ya ɗauko wani abu da zai ruguje addini, bai ɗauko shi haka kawai, sai ka ya ɗauko wani abu wanda yana da usul a addini, sai ya goya da shi, sai ku zo. Sanda kake ƙoƙarin ka ɓalle ɓannarsa daban, wannan usul ɗin daban, shi kuma sai manne a jikin shi, sai ce a tafau Allah ya kashe shi, wannan abin kake yaƙa. Haka ake. To shine sai malam yake cewa ya ƙulu, yana faɗa cewa anal haqiqati, dangane da haƙiƙa, innaha tanbu'u min as-sunnah, wai kaga tana bubbugowa ne daga sunna. Wa hiya kalimatu haqqin, wannan kalma ce ta gaskiya, yuridu biha al-batil wal fasad, yana nufin banna da lalata abubuwa. Innahu wasa'iral mutasawwifa, shi da sauran sufaye, yufarriquna bainal haqiqati wash shari'a, suna rarrabawa tsakanin shari'a da haqiqa. Wa yuriduna bil haqiqati tasawwufuhum, suna nufin sufancin su, al munharif, wanda ya karkace, al mukhalif, wanda ya saba, li usuli jami'i shara'i wal adyan, ga dukkan usul na shari'a da kuma addinai da Allah subhanahu wata'ala ya aiko, allati naba'at, wacce ta bubbugo, min masadira, daga tu masdarai, shatta, mabambanta nasu kenan, wacce la tamattu ila al-islam bi silatin, wacce ba ta da alaka da addinin musulunci. Wa'annan masajar din kan nasraniyati, wani abin ka tsaya ido da kyau ka gani, zaka ga yadda ya shigo sufanci. In ka koma addinin Kirista sai ka samu wannan abin yana da tushe, kuma gashi ya shigo sufanci. Wal yahudiyya haka nan.
Wani abu dama ayan annabi ne ya faɗa cewa la tattabi'unna sunana man kana qablakum, sai kun ba hanyar wanda ke gaban ku. Annabi ya ce kaman takalmi kafar dama da kafar hagu. Aka ce Yahudu ya ce, a ce to suwaye in ba su ba? Yanzu kwanan nan ba kuwa kallon yadda ake kiɗa ganga da yadda ake watayawa da yadda ake ɗibo 'yan mata a zuba a kan titi, a girgiza a girgiza, alaga ta mala halara ta girgiza yadda ya kamata mala. Ana yi ko ba yi? Wanda ba wani mai hankali da ya san ya kamata da zai kalli wannan ya ce wannan wai zai daidai da addinin da Allah ya aiko annabi da shi. Wallahi ba zai yi ba. To kaga wal majusiya da majusanci, wannan ka koma ɓangaren yan Shi'a, wal hindusiya wal yunaniya. Haka nan shi yasa shi musulunci in za a shige shi, Allah ya ce udkhulu fi silmi kafa. Al'adar ka za ka auna da addini, in ta yi daidai a yi, in ta saba ma addini a ajiye. Ba wai ba akasi ba a dawo ana auna musulunci da al'ada. A in mutane na da al'ada su ce wai al'adar su dole ita za ta dawo ta bi musulunci, ba musulunci ba ne zai koma ya buwa ya ba al'ada. Haka ake. Yasa yanzu kaga ƙasar Indiya da yake can akwai kwashe-kwashe da ya kawo da wal hindusiya wal yunaniya. Ai za ka ga idan munasabar Ashura ta yi, da yake can imanin suna da ƙarfi da wancan addinin, ba suna kunna wuta ba su shiga a munasabar Sayyidina Hussein ya mutu. To nan wa kaga imaninsa ya kai ya je in lokacin Ashura ya kwanta a titi? Ai ga ba fa sunan tireloli na wuciya, sai muga kun zo kun jera a nan. Eh, kuma tirelan saboda kada a cin an kisan kai, wani ku ya zo da tirelan, wasu su kwanta su ce sun rantse da Allah tunda dai a ranar al-Imam Hussein ya bar duniya, billahi alladhi ba za su tashi daga mafatsin nan ba, kuma sun yadda ya biyo ta kansu ya wuce. Nan imanin sa har yanzu bai kai wannan ba, ko bai kai ba. Wa min wa ma fiha, da abin da ke cikin su, min hirafatin na karkacewa, falsafati da falsafa, mukhalifatin lil islam, wanda ya saba wa musulunci, wal fitrati allati fatara Allah annas alaiha, da kuma ɗabi'ar ɗan adam. Kai akwai abin da an ka gan shi ka san wallahi wannan Allah bai ɗabi'anci ɗan adam a kansa ba. Yanzu kamar ƴan ƙananan yara da za a zo da su a munasabar Ashura, kamar wancan, kai wannan ma yana tafiya ai. Wani sai ka ga yaro ne sabon haihuwa haka za a zo da shi, kaga wani mara imani ya ɗauki wata zabgegge wuƙa ya datsa kansa da ita. Wanda wannan surar da suke nuna wa musulunci da sunan mutum sura ce ta rashin imani da rashin tausayi. Allah ya faɗa ƙarara a Ƙur'ani ya ce wala tulqu bi aydikum. Eh, kawai ranar Ashura sai ka je ka yi sabon aski ka zo sai ku jeru, wani ya zo da zabgege wuƙarsa, duk wanda ya zo sai ya sami ya datsa kansa, ya ce to dole eh ko baya ce to tun da yau ne al-Imam Hussein ya mutu, to ya zama wajibi kai ma ka zubar da jini yau saboda Allah. Da Allah wannan ya ma dace da fitira. To haka suke. Summa ma'ana sannan, summa ma ma'ana sannan menene ma'anahu kaunu tasawufi arabiyyan islamiyyan, cewa wai kasancewa sufanci balarabe ne sannan musulunci ne. Wa hal kullu shay'in yattasifu bil urubati wal Islami, shin duk wani abu da ya siffantu da larabci da musulunci, aw yasifuhu ahluhu, ko mutanansa suke siffanta sa, bizalika da wannan, yakunu sahihan maqbulan fi din al Islami, yaka kasancewa ingantacce karɓaɓɓe a addinin musulunci. Duk abin da aka wassafa aka ce aka jingina shi ga addini ne, kuma sai musulunci ya karɓe shi ya ce haka ne. Sai malam ya ce falfiraqu almunharifa, ƙungiyoyi waɗanda suka karkace, wal bid'u wal ahwa'u, da ƴan bid'a da ƴan son zuciya, qad baharat ala yadi man yantasibu ila al urubati wal islam, ai ya bayyana ne a hannun waɗanda suke jingina kansu da larabci da musulunci. Kama anna mujarradin nisbati ila al islam, kaman yadda tsantsan jingina zuwa ga musulunci, la yalzamu minha an yakuna al muntasibu musliman, bai ta cewa wato wanda ya jingina din ya zama musulmi.
Faqad yatasamma wa yattasibu bil islam, mutum yakan iya ambata ya siffantu da musulunci, amma huwa mutalabbisun bi fi'li ma yahdimu hadhihi an-nisba, amma ya siffantu ko ya takudanta da wani aiki wanda yake rushe wannan nisba din ta musulunci, ya butuluha ko ya butuluha yake bata ta. Sai malam ya ce fal ibratu bi haqa'iqil ashiya'i, ibra ana lura da haƙoƙin abubuwa ne, wa wuju wa jawhariha, da kuma lu'lu'un abu, la bi asma'iha wa nisbatiha, ba da sunayenta ba da jinginuwa zuwa gare ta. Yanzu mu ɗauki wannan ƙungiyar da ke Lebanon, mai ta kira kanta ba Hizbullahi ba? A shikenan, dan ta kira kanta da Hizbullahi, shi kuma sai ta dace da Hizbullahi da Allah ya faɗa a Qur'ani, sai ya ce ala inna Hizbullahi me shikenan. Yanzu sunan zamu ruɗu da shi ko abin da suke kai shine zamu auna? Da kowane suna ka kira kanka da shi, in haƙiƙanin abin da kake kai ya saba da sunan, ba ruwanmu da sunan. Abin da kake kai da shi za a yi me? Da shi za a yi hukunci. Shine abin da ake magana ce al'ibratu bi haqa'iqil ashiya'i wa jawhariha la bi asma'iha wa nisbatiha. Abin da ake lura da shi haƙiƙanin abu, ba wai ka kira kanka sunan ka wani ba. Yasa muka ce duk inda zaka je ka kafa ƙungiya, ka ce sunanta kaza, aikin ta kaza, ba ruwanmu da sunan, kawai aikin ta za mu kalla. Me matawa hukunci shi ne abin da za a kalla, ko kuwa walaitahu jamhuriyar musulunci ba ka suke faɗa mata ba. Maƙaryatan banza, maƙaryatan wofi, sun zo sun siyasantar da abubuwa. Ba nan muka faɗa ba, muka ce ƙarya ne, ba za a ci gaba da yaƙin ba. An ci gaba dala ko wata da an yi ana yaƙin. Eh, to sai ga ɗan shi'a shi can gashi can an yi sulhu da Bayahude da ɗan shi'a, sai ga kuma ya shiga nan ya ce wa biyu a yi sulhu da ɗan ta'adda. Eh, sai ce ba zai yi wa sulhu da ɗan ta'adda ba. Can an yi sulhu da Iran da Isra'ila, an tsagaita wuta. Nan muna ta ƙoƙarin yadda za a yankin mai zauna lafiya, wani ya zo ya tadda ƙura ya ce kar a yi, a ci gaba da zama cikin bala'i, kuma bai kawo ma al'umma wani solution ɗin ba. Haka fa ake yi fa. A nan san da muka faɗa, ka san mutane suna cikin zafin abu. Eh, kuma dama mun faɗa muku ne hayatul mataf ɗin, duk wannan kewaye-kewayen da ake yi so ake a nuna muku ba wata ƙasa a duniya da take iya gaba da gaba da Yahudu sai su. Ita ce kaɗai ƙasar musulunci, ita ce kaza, ita ce kaza. Amma da muka faɗa muka ce abun ba zai ɗore ba, amma a yi musu addu'a a lokacin gwargwadon abin da ya bayyana. Ko shi ba shi kenan ba? Yanzu an ajiye ko ba ajiye ba? Makaman sun ƙare ne? Ko me ya faru ne? A gani? Amma lokacin tunda mutane a ruɗe suke, tun yaƙin gwab mutane ake shiga wannan ruɗu. Ko kuwa? To da haka lokaci yayi a daina yaudarar mutane. Yawa. Yan shi'a suna isti'idadin makami, amma kakka ɗauka kan waɗannan kafiran suke isti'idadin makamansu. Yawa. Kuma mun ba da misali a nan gurin irin azabtarwar da suka yi ma ahli sunna a Siriya. Yasa su mutanen Siriya da bala'in ya taso, addu'a kawai go gefe suka koma suna Allahumma ahliki zalimina bil zalimina wa akhrijna min bayni yadayhim salimina. Eh, Allah ka hallaka azzalimi da azzalimi. Duk abin da kaga Isra'ila ta yi a Gaza na ruguje gidajen mutane da kashewa, haka aka yi a Siriya da gudunmuwar ƙasar Iran. Wannan matsiyacin da ya mutu, Suleiman Qasim Suleimani, ba da shi aka yi amfani ba, sai da ya gama kuma asamin ɗin da zai ita ma Amerika ta zo ta dammara shi. A haka aka yi. To shine sai yake faɗa cewa walaitahu haddada zamana, ina ma a ce ya iyakanta zamani alladhi tada, wanda ya hukunta mururuhu, wucewarsa, da tafsirul qur'ani, wajen fassara qur'ani tafsiran sufiyan, tafsirin na sufanci, aw zakara asma alladhina qamu bi hadha al-amal as-sufi, ko ya ambaci wato sunayen waɗanda suka tsayu da wannan aikin na sufanci, alladhi wanda lam yatamakkan min at-tasaddi lahu ahadun min as-sahabati aw at-tabi'ina, Wanda ba a samu wani daga cikin sahabbai ko tabi'ai wanda ya fito na fito da wannan abun ba. Wala allahu, ba mamaki, yuridul mufassira, yana nufin mai tafsiri as-sufiyya Aba Abdurrahman as-Sulami, yana nufin Abdurrahman as-Sulami. Tuwfiya as-Sulami, Sulami ya rasu hijira 412. Tarjamatuhu, tarjama fi Siyar A'lamin Nubala, mujalladi na 17, shafi na 247. Alladhi qala anhu az-Zahabi, wanda al-Imam az-Zahabi ya faɗa fi tasanifihi, a cikin rubuce-rubucensa, ya ce ahadithun, akwai hadisai, wa hikayatin, da hikayoyi, mawdu'a, na ƙarya. Wa fi haqa'iqi tafsirihi, a cikin haqa'iq na tafsirinsa, akwai ashiya'u, akwai abubuwan da la tasugu aslan addaha ba'dul a'immati, bai halatta ba asalan ƙirga ta sashen a'imma, min zandaqatil batiniya, na zindiƙan batiniya. Wannan cikin Siru A'lamin Nubala, shafi na mujalladi na 17, shafi na 253 da biyu, 252. Wa amma sufi Abdul Qadir Ahmad Ata fa innahu yaz'umu, yana faɗa cewa anna tasawufa asilun fil islam, sufanci yana da asali a musulunci, wa annahu yadribu bi juzurihi, wato a yana buga misali da cewa asalinsa ila ahli suffati, zuwa ga ahli suffa, wa anna anasirat tasawuf, bangarori na sufanci, ta'udu ila risalatir rusul jami'an, wai yana komawa zuwa ga risalolin manzanni gabaki ɗaya. Thumma zakara ayatin kasira, sannan ya ambaci ayoyi, yaz'umu, yana faɗa cewa annaha, wa'annan ayoyin, yana faɗa ta cewa wato shawahidu qur'aniyya, shawahid ne na alqur'ani, tadullu ala asalati tasawuf, wanda take nuni akan asalin sufanci. Kaga shi wannan ɗan ƙarfin halin har ma ayoyin Qur'ani yake jawa yana kafa hujja da su don nuna cewa wannan shi ke nuna asalin sufanci. Wa zakara, ya ambaci cewa anna khalwatar rasul, keɓantar da annabi fi gari Hira'in, a kogon Hira, tu'akkidu, tana tabbatar da hadhihi asala, wannan asalin. An fahimta ai. Wannan mun san hadisi a Bukhari, kitabul wada'il wahyi, da na Aisha take ta awwalu ma budi'a bihi rasulullahi min alwa'i ar-ru'ya as-salihah ku fa kana la yara ar-ru'ya illa ja'at misl al-falaq as-subh thumma hubbiba ilayhi al-khala. Sana aka sawa annabi yana son keɓanta, ya je ya zauna a kogon Hira, in guzuri ya ƙare ya dawo. Sai yake kafa hujja da cewa to hatta wannan kalwar da annabi yake zuwa yi ya zauna wa'annan kwanakin, in guzuri ya ƙare ya dawo ko. To mu ba mu da wata kalwa a musulunci da ta wuce itikafi. Shi yasa ko ga al-itikafi ba a yadda ba a yi shi a wani guri sai a masallacin juma'a, saboda kana musulmi ba a so juma'a ta zagayo ta wuce ka in ba da dalili ba. Su kuma mutanen nan wani a cikinsu yana iya zuwa ya ce maka da sunan ya shiga kalwa, ya shekara ɗaya bai fito ba, ba sallar jam'i ba sallar juma'a. Ana yin haka ko ba a yi? Ana yi. Eh, sai kuma ya fito kaga ana mai kirari ana arifin billahi, arifin billahi. Sai ya ce wa yazumu, yana nuna cewa anna nuzulul qur'ani alaihi, saukar qur'ani da annabi, fi khalwatihi, a lokacin da yake cikin khalwa ne, dalilin wannan dalili ne ala anna tasawufa zahirun islamiyyun islam zahiratun islamiyyatun qur'aniyatun. Wannan yana nuna cewa sufanci abu ne wanda yake a bayyane, musulunci ne, kuma qur'ani ne ya tabbatar da shi. Wannan kun ga at-tasawuf al-islami bain al-asalati wal iktibas a shafi na 187. Ila ghairi zalika min al-hara'i, zuwa wannan na maganganun banza, alladhi qad mala al-mutasawwifatu bihi, wanda sufaye suka cika da wannan, kutubahum, littattafan su, qadiman wa hadisan, da da yanzu. Tunda fada da bige ba ya taba faɗa cewa ya shiga ya kalwa ba, da yana kuma da ya tashi ma fa wai ba wai Allah ya roƙa ba, ba wai annabi ma ya roƙa ba, dan ka gana ko shubha. Gori aka mai kan waƙa, ya zo ya faɗi gaban hoton Shehu Ibrahim, ya roƙi hoton Shehu Ibrahim, kuma ya ce yana roƙon Shehu ya sa mai, ba wai Allah ya sa mai ba. Muna nan muna ɗan sauraron waƙoƙinsa, hatta bakan damiyarsa farkon mafaɗi, annabi tataccen masani, shamaƙurar wahayi, ubangidana annabi ne maulana. To wannan waƙar tana nan, wata rana zan yi tahalilin ta, zan ɗauko ta tun daga farko In ce da guri kaza ita ce bakan damiyarsa gabaki ɗaya. In ce da guri kaza da guri kaza da guri kaza da ya magana cikin waƙan nan akwai matsala ta tauhidi da aƙida, amma haka mutane ke saurara suna ji, ba su san me suke. An fahimta yi. Wani kiɗan kawai yake ji. To mun kaji muna sauraron wani abu, lalura ce take sa muna sauraron shi. Saboda haka in ba saurara kai ba, ba za ka iya wa mai abu adalci ba. Kakka bari a baka labari, dan wanda zai baka labari zai iya karawa ko ya rage, ko kuwa. To muna nan da kai wannan wakan ta farkon mafaɗi, annabi tataccen masani. To za mu zo wata rana da izinin Allah a karatu, za ka na jajin na janyo ta tun daga farkon ta har ƙarshen ta. To mun zo sai in ce maka to guri kaza wallahi a cikin waƙan nan da ya faɗa akwai me, akwai barus. Kuma ni na jijji su matsayin da yake na Allah subhanahu wata'ala ne a cikin waƙar guraren da ya ɗauki wannan matsayin ya ba annabi. Wata rana in na zo kaji da izinin Allah. Ko mu ba ce man muka yi kafiri ba ne, amma dole ku yadda a cikin waƙoƙin akwai kurakurai. Tunda dama ba a hannun malaman sunna ya karatu ba, wanda ya kwashe-kwashe an zo an kwakwaso abubuwa, ba dole a zo a samu matsala ba. To kaga sai ya ce aw yatanaqaluhu lahiquhum an sabiqihim, sannan waɗanda suke na baya suna naƙaltu akan waɗanda suka gabata, ala annahu al-ilmu wal haqiqa, sai a ce to kuma wannan ilimi ne kuma shine haƙiƙan ilimi. Walakin lahiqa minhum, sai dai waɗanda suka zo daga baya ashaddu, sun fi tsanani fi tasawufihi, a cikin sufantinsa, wani hirafihi, da kuma karkace su, bima ya atamiduhu min al-kadhib wa tadlis ala al-amma, da abin da mutum zai damfara wajen ƙarya da rufa rufa ga garin mutane. Wa amma Abdul Qadir Isa as-Sufi fa innahu yaqulu, yana cewa was-sahabatu wat-tabi'una, sahabbai da tabi'a, wa in lam yatasammu bismil mutasawwifina kanu sufiyina fi'lan, ko da ba su kira kansu sufaye ba da suna, to a aikanta sahabbai sufaye ne. Wa in lam yakunu kadhalika isman, ko da ku ba su kasance haka ta fuskar suna ba. Wannan haqa'iq an tasawuf a shafi na 20. Thumma yanqulu fatawa, sannan ya nakalto fatawa lil Gumari, ta Gumari ko alladhi su'ila, wanda aka tambaye shi an awwal man assasa tasawufa, akan waye assasa sufanci, fa ajaba, sai Gumari ya amsa ta amma awwalu man assasa tariqata, amma farkon wanda ya assasa tariqa, falta'lam anna tariqata assasaha alwahyu as-samawi, wai dariqa wahayin da Allah ya saukar daga sama shi ya assasa ta. Fi jumlatin ma assasa min ad-din al-muhammadi, cikin addinin, cikin jumlar abin da ya assasa na addinin Annabi Muhammad. Duk da ko lokaci ku duba ku gani cewa al-Ghumari huwa Muhammad bin Sadiq, wanda ya rasu hijira 1340 54. Tarjamatuhu fi al-Alam liz-Zarkashi at mujallad. Ya'yan ana siffanta su bil hifzi wan naqdi, ana siffanta su da cewa suna da hadda da naqadi, ala lisan al-murawwij li bid'ihim ar-rafidi al-quburi al-mustatir ad-dal al-maz'um ash-shaqi, akan harshen wanda yake ya matsa abubuwa, dan bid'a, dan shi'a mai bautar kabari, wanda ya lulluɓe batacce, al-maz'um ash-shaqi, shine Mahmud Sa'id Mamdu. Wa hum fil haqiqati lam yastati'u an yahfazu dinahum, a haƙiƙa kuma ba su haddace addinin Annabi ba, min lawsatil biɗi wa ahliha, daga kai farmakin yan biɗa da ma'abuta ita, aw yanquduna المحدثات والبدع التي حذر منها رسول الله الذي ينتسبون إليه ويدعون قرابته، ko kuma su yi mai su naƙadin ababen da aka fara na biɗa, ko kuma abin da Annabi ya gargaɗi akan shi ya farar. To kaga nan gurin shi wannan malamin, shi Gumari, kusan zamani ɗaya suka yi da Malam Albani. Albani ya yadda a babin insafi ya san ilimin hadisi, amma ɗan biɗa ne. To yana amfani da ilimin hadisinsa wajen sanin ilimin hadisi, sai ka talabbus gama. Amma fa shine ya faɗi wata magana akan Shehu Ahmad Tijjani, ya ce tunda Allah ya aiko Annabi, Allah bai taɓa yin dajjali ba kamar Shehu Tijjani. Haka Gumari ya faɗa, yana sufansa, yana ɗan biɗa. Maganar da ya faɗa cikin littafin shi Aljawabul Mustafi tana nan, wanda ya kan Shehu Tijjani. Ya ce wallahi bai taba ganin dajjali kazzabi ba tunda Allah ya aiko annabi kamar Shehu Tijjani. Wannan magana ba ni na Gumari ne ya faɗa. Aje a duba a gani. To kaga sai ya faɗa a nan gurin, sai ya ce huwa adabul mutasawwifa, wannan adabi ne na mutasawwifai. Wa hadha huwa ilmuhum, wannan shine ilimin su, alladhi yasifunahu bil haqiqa, wanda suke siffanta shi da haqiqa. Wama huwa illa al kadhib wa tazwir al haqa'iqi, ba komai ba ne sai ƙarya, sai kuma ƙirƙirar ƙarya din, wa tasmiyatul ashiya'i, da kuma ambatan sunaye bi gairi ismiha, ba da sunan su ba, tarwijan, saboda rikitar da mutane, dan yaɗawa li bid'atihim al munkara, ga bid'asu munkara. Yanzu ababan maye, ba annabi ya faɗa yana daga cikin asharatu sa'a ba, kayan maye za a kira su da sunan da ba nasu ba? Giya mai aka koma na ce mata ruwa, ko ba haka ba ne? To ga kayan maye nan da yawa, sai aka koma ana ambatan su dawa da sunayensu. Eh, dama yana daga cikin hanyoyin da shedan yake bi tazinin abubuwa na addini, sai ya sa a sa musu suna na kyama. Abin da yake asali na kyama ne a gurin Allah, sai shedan ya sa mutane su sa musu sunaye masu kyau. An fahimta yi? Wa an qul huna, zan nakaltu a nan in ji malan, kalama mustashriqin, kalaman wani orientalist, khadamat tasawufi, hidimar sufanci, wa nashara mu'allafatihim alqadima, da kuma yaɗa rubuce-rubucen su, da an su yaqulu, inda yake cewa zahiru, abin da yake bayyane, an isti'malaha, amfani da wannan kalman, ƙarsha a yaya ne akhir al-qarn ath-thani al-hijri, ƙarshen ƙarni na biyu na hijira, ai fi asr al-intiqali, a zamani na intiqal, cirantuwa, min dawr zuhudi, daga gudunmawa ta zuhudu, ila dawr tasawuf al-haqiqi, zuwa ga dauri na at-tasawuf na haqiqi. Wala ibrata bil akhbar ad-da'ifa, ba a lura da labarai waɗanda ba su inganta ba, allati yuradu, wanda ake nufi, ad-dalalatu biha, kafa hujja da ita, ala anna al-kalimata, wannan kalman, kana laha wujudun fi asrin nabi aw qabla al-islam, wai wannan kalmar tana da samuwa gabanin musulunci ko a zamanin annabi. Sai ta fa inna mutasawwifatal qarnayn, sufayen karni guda biyu, as-salisi ko warrabi'i, karni na uku da na huɗu, alladhina atabaru anfusahum alwarathatar ruhaniyin rawahiyin linnabi, wa'inda suka lura da kansu a matsayin su ne wa'inda suka gaji tarbiyyar ruhi ta rai linnabi, ga annabi, lam yataraddadu fi sina'il adillati allati tu'ayyidu da'awahu, wato ba su yi kokanto ba wajen sana'ar wa'annan dalilan wacce za ta ƙarfafa wannan da'awar tasu. Haka za adraka hadha al-mustashriq haqiqata sufiyya, wannan mustashriqin haka ya riski haqiqanin sufanci, fi ta'ammudihim al-kadhib, wajen kirkirar ƙarya da gangan, li ilsaq hadhihi al-bid'ati, dan me? Dan liƙa wannan bid'ar bis sadr al-awwal, da zamanin farko, min hadhihi al-umma, na wannan al'umma, wa bil qarni al-mubarak, da qarni mai albarka, min hayati hadhihi al-umma, na rayuwar wannan amman, tamaman kama fa'ala ikhwanuhum ar-rafida, kamar da ƴan uwansu ƴan shi'a suka fi isbati asalati nihilatihim wa kufrihim, wajen tabbatar da asalinsu da addininsu da kafircinsu, bi maktara'uhu, da abin da suka kirkire shi, wasanahu, suka sana'anta shi, min adillatin, na dalilai, zannu annaha tu'ayyidu da'awahum al-batila, wacce suka yi tsammanin cewa kamar za ta ƙarfafi wannan da'awar tasu ta ɓanna. Su ma yin shi ai cewa suka shi'anci yana da asali a musulunci ku cin zamanin annabi, sai su ta kawo hadisan ƙarya cewa shi'anci yana da asali. Ai mun karanta wannan a baya. To su ma haka suka koma suna yi, ayoyin da ba su da alaka da sufanci sai a murɗe a ce sufanci suke nufi, hadisan da ba su da alaka da sufanci sai a murɗe su, sai a ce me suke nufi? Sufanci suke nufi. Allah subhanahu wata'ala ya samu gama da duniya lafiya. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.